أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم فحقق لنا هذه المنية وأنلنا هذه البغية، ولا تضهنا عن ظلك السابق، ولا تجعلنا مضغة للماضي. فقد مددنا إليك يد المسألة، وبخأنا بالاستكانة لك والمسكنة، واستنزلنا كرمك الجم وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين، فقلت وأنت أصدق القائلين: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'ar musulmi, muna muku sallama irin ta musulunci a wannan yammaci na ranar Lahadi, a 9 ga watan 4, shekara ta 2023. Yau muna azumi na 18. Ubangiji Allah ya ba mu ladan ibada. Za mu ci gaba da karatu na tafsiri da muke na Alƙur'ani mai tsarki, da cikin karantawa da sharhi da kuma yin bayani daidai gwargwado, daidai namu na ƙananan almajirai. Karatun yana zuwa ne daga nan tsangayar Kwano, tsangayar Gwani Alhaji Lawan Zubairu Sani Minjibir, Allah ya ji kansa. Daga tsangayarsa muke wannan karatun. Ni kuma ni ne sunana Sule Abba, wanda nake ɗansa ne, tare da almajirinsa shine Malam Mamuda, wanda shi yake jamun baki. Daga nan Bolori, Maiduguri, Borno State muke wannan karatun. Allah ya ba mu ladan ibada baki ɗaya, da mu masu yi da ku masu sauraro baki ɗaya mu. Allah ya ba mu ladan, Allah ya tara mu cikin samun ladan, kuma Allah ya kai mu ga aljanna. Daman ita ce mafitar. Kuma Allah ya ba mu duk abin da muka yi daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ya sauya shi ya mai da shi ladan, ya yafe mana, ya mai da shi, ya juya shi ya mai da shi lada. Za mu ci gaban Allah da daga inda muka tsaya jiya da izinin lahi akan sharhin wallazina yu'minuna bima unzila ilayka. To yanzu za mu tashi akan ayan ne. Ya malam zai taba mana karatun daga ayoyin tun daga alif lam zuwa dai muflihuna mu gani. Allah ya sa mu dace. Bismillah, malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة البقرة مدنية وهي 285 آية. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.
To, masha Allah. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, su mu'minai dai su ne su koko almuttaqina, su ne suka imani da abin da aka saukar gare ka. Wa ma unzila min qabli ne alqur'ani, wa ma unzila min qablika, da kuma abin da aka saukar gabanin zuwanka. Wa bil akhirati hum yuqinun, kuma lalle su wahum lalle su yuqinuna, suna masu kankancewa bil akhirati, da ranar lahira.
Ma'ana suna masu yaƙini akan akwai ranar lahira da duk abin da aka faɗa a cikinta. Ƙila almuradu mu'minu ahlul kitabi, anan aka ce ana nufin, watakila ana nufin, wasu suka ce abin nufi a nan shine waɗanda suka yi imani daga ahlul kitabi, su ne Yahudu da Nasara, domin akwai waɗanda zuwa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka yadda da shi, suka yi imani da shi, ka Abdullahi bin Salam, kamar Abdullahi dan Salam. Wa fihi nazalat, suka ce a'a, ai akan sa ne ma ayat ta sauka. Wa nazalat al-ula fi mu'min al-arab, ɗayar kuma ta sauka ne a cikin akan mu'minai na Larabawa. Wakila kuma wasu suka ce a cikin malamai, al'ayata ne jami'an fil mu'minina, su wannan ayoyi guda biyu gaba ɗaya suna nufin dukkanin mu'minai. To wannan maganar ita ce magana mafi ƙarfi, duk wani mumini kawai ya shiga cikin wannan magana ta na ta'arifi na yu'minuna. Wa alaihi, kuma akan sa ne fa i'rabu allazina shi lil i'rabi, ma'ana canjin ƙarshen wasali na Larabci shine al-i'rab, jujjuyawar ƙarshen wasali na ƙarshen kalma na Larabci. Kafadu alal adabi, zaka iya ɗaukan allazina a matsayin mai kisara akan adafin ayar da ta wuce a baya. Wa yasifu an yakuna rafa'an, kuma ya inganta da ya kasance ka ɗauka bina'i ne a yi shi akan nasaba, amma kuma yana nufin rufu'a. Alal isti'nafi, akan fara magana, shi ne suka ce hum allazina wa hum allazina, ai su ne dai waɗanda. Kaga hum mubtada'un, allazina khabar mubtada'i, allazina mabniyun ala nasabi fi mahalli rafa'i, to sai ka ɗauke shi a haka. Wa man ja'ala fi sunfaini, wanda ya sanya wannan, ya sanya alladhina din a cikin wannan nau'o'i guda biyu, ka i'rabul ladina, sai ya zama da i'rabi na alladhina rafa'un, ya zama rafa'a ne bil ibtida'i, saboda fara magana. Wa khabaruhu ulaika, sai ulaika ta zama shine labarinsa. Ala hudan min rabbihim. Wa ya ta'rifu al-khafada adafa, kuma yana ɗaukan kisra a matsayin adafi na magana na ayar baya. Qawluhu ta'ala bima unzila ilayka, zance Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce mun da abin da muka saukar gare ka, yani alqur'ani, shine alqur'ani. Wa ma unzila min qablika, da abin da muka saukar gare ka gabaninka, yani al-kutubus salifa, ya littattafai na magabata. Da khilafi ma fa'alahu al-yahud wan nasara hasab ma akhbarahu Allah anhu fi qawlihi, da sabanin abin da su Yahuda da Nasara suka aikata, gwargwadon abin da Allah ya ba da labari a kansa a cikin Alƙur'ani. Wa iza qila lahum aminu, sai da Qur'ani, a Qur'ani sai aka ce da su, ya wa iza qila, yayin da aka ce da su aminu, ku yi imani, bima anzala Allah, da abin da Allah ya saukar. Qalu nu'minu bima unzila alaina, sai suka ce mu dai mun yi imani ne kawai ga abin da aka saukar ko Allah ya saukar a gare mu. Ma'ana mun yadda da littafanmu, ba mu yadda da naku ba, ba mu yadda da Alƙur'ani ba. Dan haka wa ya kafuruna, sai suka yi kafirce bima wara ahu, da abin da ya zo bayan sauran littattafan nasu, shine Alƙur'ani. Wa huwa alhaqu, kuma shi Alƙur'ani shine gaskiya, shi gaskiya ne. Dalili, musaddiqan lima ma'ahu, yana gaskata ma abin da ke hannunsu na Attaura da Linjila. Wa yuqalu lamma nazalat al-ayatu, yayin da wannan aya ta sauka, alladhina yu'minuna bil ghaibi, la alladhina yu'minuna bil ghaibi, na cewa waɗanda suka imani da fake, shine gaibu. Qalat al yahudu wan nasara, Nasarawa, Yahudawa da Nasarawa suka ce nahnu amanna bil ghaibi, ai da mu mun yi imani da gaibu. Falan ma qala, yayin kuma da aka ce wa yuqimuna salata, qalu, sai suka ce nahnu nuqimu salat, da mu ai muna tsaye da sallah. Falan ma qala, ya kuma da kuma aka ce wa mimma razaqnahum yunfiquna, da shi ma sai suka ce qalu nahnu nunfiqu wa nutasaddaqu, ai da mu muna ciyarwa kuma muna sadaka. Falan ma qala, amma yayin da aka ce da su walladina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika, waɗanda suka yi imani da abin da aka saukar gare ka, shine Alqur'ani, wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar gare ka, sauran littafai irin su Linjila da Attaura, nafaru min zalika, sai suka gujewa, sai suka gudu daga wannan, suka juya baya, suka bijire. Ma'ana Suka ƙi yadda su imani da Alƙur'ani. Dama ai ba wani abu ne yasa suka zama ba mujrimai kafirai ba, kin yin imani da Alƙur'ani shine dalili. Yadda suka imani da littafansu, Allah ne ya saukar da shi, to sai su imani da wannan din. Domin kaga wanzu sharɗin mu ya musulmi, duk da aka yi musulunci dole sai ka yi imani da wancan littattafai nasu da kuma Alƙur'ani da sauran tafai da annabawansu baki ɗaya cewa annabawa ne. Sabanin wasu daga cikin su suka ce musu alloli. To mu a nan muka saba da su. Wa hum alladhina, kuma sune ladina yu'minuna, suka yi imani bil wahyi allazi anzala Allahu alayka, da wahayin da Allah ya saukar a gare ka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallazi anzala ala sa'ir al-anbiya alaihim assalatu wassalam, da wanda ya saukar ga annabawa, ga sauran annabawa alaihi salatu wassalam, min qablika, gabaninka, dole tafariqin, ba tare da rarrabewa ba, cewa ka yi imani da wani ka bar wani ba. Wa hum alladhina, kuma sune waɗanda yu'minuna imanan jazima, suka imani imani na haƙiƙa, na tabbas, na laziman, wanda babu canjawa a kansa. Suka imanin bil akhirati, da lahira, wa ma fiha, da duk abin da ke cikin lahira, mina sawabi, na daga lada, shiga aljanna, wal iqab, da kuma uquba, shiga wuta. Allah ya kiyashe mu. Al-imanu billahi ta'ala, yin imani da Allah madaukakin wa amalu salihati, da aiki kyawawan ayyuka, yurisanul hidaya wa tawfiq fi dunya, suna gadar da shiriya da kuma katari a nan duniya, wal fawza wal falaha fil ukhra, da rabauta a nan duniya da kuma rabauta a lahira. Duka wannan in kai imani da Allah kuma kai kyakkyawan aiki, za ka ga riba ce kan riba, abubuwa suna ta samuwa na alkhairi duniya da lahira. Wa fi hadisi Abi Zarri, ya zo a hadisin Abi Zarri, qala, yace: qultu, na faɗa, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah. Ma'ana ya tambayi ma'aiki alaihi salatu wassalam, yace: kam kitabun anzalahu Allah, kai littafi nawa ne ya Rasulullahi Allah ya saukar? Qala, sai yace: mi'ata kitabin wa arba'a kutubin. Sai yace ai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da littafi 100 ne da kuma guda huɗu. Anzalallahu azza wa jalla, Allah madaukakin sarki ya saukar ala Adama, ya saukar da annabi Adam ashara sahaifa, littattafai guda 10, wa ala Shisin kamsina sahifatin, ya an saukarwa da shi su annabi ne shi ma littafi guda 50. Ma nazala ala Akhnuha, wa anzala ala Akhnuha, kuma an saukarwa da Akhnuha salasina sahifa, littattafai guda 30, alaihi salatu wassalam. Wa anzala ala Ibrahima alaihi salam, kuma shi ma annabi Ibrahim alaihi salam an saukar masa da ashara sahaifa, littattafai guda 10. Wa anzala jalla wa azza, kuma Allah mai girma ɗauka kuma ya saukar da Attaurata wal Injila wa Zabur wal Furqan, ya saukar da Attaura da Linjila da Zabura da Furqan da Alfurqan, shine Alqur'ani. Kaga anan kenan an samu wannan adadi da ake nema. Wa huna mas'alatun, anan akwai mas'ala guda ɗaya, ita ce abin tambaya. In qala qa'ilun, da mai tambaya zai tambaya: kaifa yumkinu al-imanu bi jami'iha ma'a tanafi ahkamuha? To ta yaya ne zai yiwu, zai tabbato yin imani da dukkanin waɗannan littattafai tare da ahkamuha, hukunce-hukuncen su na littattafai, tanafi, ai sun ƙare ko kuma sun shafe? Ila lahu fihi jawaba, sai a faɗa gare shi a ce akwai amsoshi guda biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin amsoshin guda biyu, annal imana, cewa yin imani bi anna jami'aha nazala min indillahi, sai a imani da cewa dukkanin waɗannan littattafai a nazala sun sauka ne min indillahi, daga gurin Allah. Wa huwa qawlu min asqati ta'abbudi, wa shine zancen saraya daga bauta, bima taqaddama min shari'i, na daga abin da ya shuɗe ya gabatu na daga shari'o'i. A thani, na biyu, annal imani, cewa shi imani bi ma lam yansakh minha, yin imani da abin da ba a shafe ba na hukunci a waɗannan littattafai. Wa hiya qawlu min awjaba iltizama shara'i al-mutaqaddima, wannan shine zancen min aujaba, na abin da ya wajaba Iltizam da a lazamce shi a shari'a na shari'o'i al-mutaqaddima waɗanda suka shuɗe, alama ya ati insha Allah ta'ala, ko kuma ɗauka kawai kai imani da Allah ne ya saukar da waɗannan littattafai da hukuncin cikinsu da komai. Kawai in kai imani da wannan ka gama komai. Daman ba a ɗora ma, ba a kallafa ma dole sai ka yi shari'a ko sai ka yi hukunci da su waɗannan littattafai ba. Qauluhu ta'ala, kuma faɗinsa Allah maɗaukakin sarki, wa bil akhirati hum yuqinun, cewa wa hum yuqinuna, lallai su sun sakankance ko kuma sun yarda, sun sani, sun yi sani, sani na haƙiƙa akwai bil akhirati da ranar lahira. Ai wa bil ba'si wan nashri hum alimuna, ana nufin da tashi daga kabari, wan nashri da kuma rayuwa bayan mutuwa, hum lallai su alimuna suna masu sani akan wannan. In ma ba a sani sanin ido ba, to an yi sani sani na ilimi da Allah ya saukar da shi kuma aka imani da shi. Wal yaqin, abinda ake nufi dai da yaqini sakankan cewa, al ilmu duna shakki, shine sani koma bayan kokwanto. Ka san abu sani koma bayan kana kokwanton wannan abin, shi ake nufi da yaqin, shine sakankancewa, ka gama sakankancewa da abin, ka san shi. Yuqalu minhu, ana faɗa daga yin shi, yaqintul amra, ai na san wannan al'amari ko na riga na san shi. Ana yi ne, ana yin abu na ɗin bil kasri da kisra, shine yaqina, yaqintul amra yaqina. To kaga kuma sai ka ce wa aiqantu wasu taiqantu wa tayaqqantu, kaga kulluhu bi ma'ana, dukkanin waɗannan suna da ma'ana ɗaya, shine sakankancewa. Wa ana ala yaqinin minhu, sai ka iya cewa kuma lalle ni ina kan sakankancewa daga gare shi wannan al'amari, ma'ana ka san wannan abin sani na haƙiƙa. Wa inna ma saratul ya'u, ita yar sai ta zama wawan, sai aka juya ta ta koma wau fi qaulika, cikin zancenka, muqinun, da aka ce muqinun ai muqinuna, akwai higuri da yawa ai a cikin Qur'ani. Lil dammati qablaha, da yin damma ita ce rufu'a a gabaninta. Wa iza sagartahu, yayin da zaka mai da shi ƙarami, akwai ƙaramin kira da ake cewa ɗan ƙolo, kaga ɗan ƙaramin ƙolo kenan misali a Hausa. To su ma a Larabci akwai wannan. Yayin da zaka sagartahu, zaka mai da shi ƙarami, radattahu ila asali, sai ka mai da shi zuwa ga asalinsa. Fa qulta, ka ce muyaqinun, kaga dan abin sakankancewa shine ya zama ƙarami kenan. Wa tasgiri yaruddul ashiya, shi tasgiri yana mai da abubuwan ila usuliha, zuwa asalinsa. Wa kazalika jam'u, shi ma jam'i yana mai da abin, yana mai da kalmar zuwa asalinta ne. Wa rubbama abbaru bil yaqini an zanni, so da yawa abbaru ana itibari ga cewa ya itibarin bil yaqini da yaqin an zanni da zan, an sa zan tana da ma'anar yaqin. Kamar a ce kaga dai a ƙa'ida a zan zato ne, to amma akwai inda take zuwa mai sakankan cewa tabbatar da wannan abin ya faru. Wa min qawli ulama'ina fil yamin lagawi, yana daga cikin zancen malamanmu a cikin rantsuwa ta wasa. Shikenan, huwa an yi halifa billahi, shi mutum ya rantse, mutum ne ya rantse da Allah ala amrin, akan wani al'amari, yuqinuhu, da ya sakankance, ya san abin sani na haƙiƙa, kuma ya rantsuwa a kansa. Summa ya tabayyana lahu annahu khilafun, sannan daga baya sai ya bayyana gare shi cewa wannan abu fa sabanin irin sakankancewar da ya a kansa ne. To kaga zalika fala shay'a alaihi, wannan babu laifi, babu wani abu a gare shi na laifi. Qala sha'iru, shine mai waƙa yake faɗa: tahasibu hawasan wa aiqanna ai annani biha mafatadin min wahidan la aghamiruhu. Tahasibu hawasun, shi wannan sadauki ko kwazaki yana tsammani, wa aiqan, ya sakankance, annani, cewa ni, mufatadin, mai yin fansa ne, biha, ga wannan gareta, min wahidin, na daga abu ɗaya, la aghamiruhu, cewa ba zan mamaye shi ba ko lulluɓe shi ba. To abin da ake nufi dai sakankancewa. Ya kula aidan, kuma yana faɗa wani baitin: tashammamul asadu naqati yasunna annani mubtadin biha minhu. Ya al-asadu, shi zaki, ya yi tsinkaya naqati ga taguwata, ya gunnu, ya ɗebe tsammani. A nan kaga ɗebe tsammani kenan, annani mubtadin, cewa ni zan samu abun fansa, biha minhu, gare shi, biha, da wannan dabba.
Wa astahami nafsi, ni ko ina kiyaye kaina ne, fa atrukuha, sai na ƙyale ta da hu gare shi. Wala aqta haibul muhalika bi muqatilatihi, ni ba zan kutsa ga abin halaka ba, bi muqatilatihi, ga kisansa ko kuma ga yakarsa. Fa amma zannu bi ma'anar yaqini fa warada fi tanzili wa huwa fi shi'ri kasirun. Amma kaga zan da ma'anar yaqin, fa warada, ya zo fil qur'ani, a fi tanzili, a cikin alqur'ani, wa huwa fi shi'ri kasirun, amma yana akwai da yawa fi shi'ri, a cikin waƙa. Wa sayati, zai za mu zo kansa Allah ya da gurin da ya dace mai sharhi, mai dogon sharhi a kansa insha Allah. Ba za mu dinga tsaya guri ɗaya muna ta doguwar sharha ba, za mu dinga ɗan rarraba sharhin Allah ya da. Wal akhiratu, abin da ake nufi da kuma lahira, mushtaqatun min at-ta'akhur, abin tsagowa ce, abin gutsurowa ne daga kalmar at-ta'akhur, li ta'akhkharaha anna, saboda jinkirinta ga buranmu. Ita lahira ta jinkirta gare gaburanmu, wa ta'akhkharana anha, kuma mun jinkirta ga zuwa gare ta. To kaga kowa ya yi jinkiri ga kowa kenan. To sai aka sa mata abin jinkirtawa. Kamar annar duniya, kamar yawa ita duniya, mushtaqatun min ad-dunuwi, abin tsagowa ce ko yankowa daga addunuwi, kusanci, alama ya'ati, akan duk abin da zai zo. In mun zo kan ita duniyar, ita ma sai mu yi sharhi akan ta, mu faɗa abin da ya dace da ɗan faɗaɗa bayani. Qawluhu ta'ala, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ula'ika ala hudan min rabbihim. Ula'ika, su waɗannan, ala hudan, suna kan tafarki, suna kan shari'a, ai ala hadayin, suna kan shari'a, min rabbihim, daga ubangijinsu. Wa ula'ika, kuma su, humul muflihuna, su ne masu rabauta duniya da lahira. Idan aka ce rabauta a nan gurin, ana nufin rabauta duniya da lahira. Ai kana duniya ma ka rabauta, don duk mutumin da ya samu musulunci ai ya gama rabauta. Dalili, manyan dalilai sun tabbata akan haka, saboda a duniya ko banza zaka ji hankalinka a kwance, baka cikin tashi hankalin ka san lahira kana da matsala ba. To shine ula'ika. Alan nahas, su kuma ahadin najadi, ya ƙuluna, masana na ɓangaren mutanen najadu sai suke cewa ulaka, maimakon ula'ika sai su ce ulaka. Wa ba'aduhum yaqulu, da ulaka da ula'ika duk abu ɗaya ne, ma'anarsu ɗaya. Wa ba'aduhum yaqulu, sahin su kuma suna faɗi ulalika. Da ka ce ula'ika da ka ce ulalika duk abu ɗaya ne, amma dai an fi cewa ula'ika. Alkhaful khidab, wannan kaulasin din ya zama ga saboda magana. Alal kisa'i, kisa'i ya faɗa, man qala ula'ika fawahiduhu zalika. Duk wanda ya ce ula'ika, to ɗayan wannan jam'i ya faɗa, amma ɗayansa shine zalika, shine mufrad ɗinsa. Wa man qala ulaka, duk kuma wanda ya ce ulaka, fawahiduhu, ɗayansa mufrad ɗinsa shine ka ce zaka. Wa ulalika mislu ula'ika, shi kuma ulalika shine misalin ula'ika, ma'ana a larabci kenan, sabanin yadda larabawa suke faɗa. Idan an ce larabawa suna faɗar abu yana sabawa, kamar misali ne ka je Kano ka ji Hausa ta faɗi wani abu, sai ka je Katsina ka ji ba irin wannan kalmar ake faɗa masa ba, sai ka je Sokoto ka ji ita ma ta bambanta, ka je Hausar Ghana sai ka ji ita ma ta bambanta. Abin da ake nufi kenan, bambancin kabila ta Laraba, wata kabilar kamar Hausa ne, akwai Hausar Kano, akwai Gumel, akwai Katsina, akwai Katsinanci, akwai Dauranci, akwai kuma Sokotanci. To wannan duk shine yake bambanta yarurruka har ake samun irin wannan abubuwan. Kuma sanin su zai ba mu dama mu dinga shiga muna fita a cikin harkoki na addini, don mu san yadda za mu fassara alƙur'anin mu, ko mu san yadda za mu shiga cikin hadisai mu fassara da maganganun malamai daidai gwargwado. Wa qala ulama'una, malamanmu suka ce, inna fi qawlihi ta'ala, ya sani dai cikin zancen faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, min rabbihim, da ya ce daga ubangiji, raddan alal qadariyya. Wannan yayi raddi ne ga yan qadariyya. Wasu mutane ne su yan qadariyya ne. Idan mutum yana shan giya, to dama an rubuta dole sai ya sha giya. Idan mutum yana zina, to dama an rubuta masa. Ma'ana dai babu wani canji da za a samu, kawai kowa an halicce shi akan abin da yake kawai, ba na sauyi. Qaulihim, faɗin su, ya kula imanuhum wa hudahum, su an halicci imanin su ne da an riga an halitta su, imanin nasu ba an halicce shi kuma an halicci shiriyar su, kaga babu canji kenan. Ta'ala Allahu an qaulihim, Allah ya ɗaukaka daga wannan zance nasu. Walau kana kama qalu, da ya kasance kamar yadda suka faɗa, ai ba za a ce min rabbihim ba, sai a ce min anfusihim. Ulaika ala hudan min anfusihim, a da haka ce min rabbihim, kaga shari'ar daga Allah take subhanahu wataala. Faqad taqaddama kalamu fihi wa fil huda, a cikin huda mun yi bayani na huda, na hudan. Fala ma'ana li i'adati zalika, babu wata ma'ana, ba fa'ida idan muka koma muka ƙara maimaita wannan bayani akan hudan. Wa qawluhu ta'ala, faɗin sa Allah subhanahu wata'ala, ulaika humul muflihun, cewa su waɗannan su ne masu rabauta duniya da lahira. Yajuzu an yakuna mubtada'un, shi hum din ya halatta ya zama mubtada'un thaniyan, ya zama mubtada'an saniyan, a farawa ne amma na biyu, farin magana ce ta mubtada'i amma mubtada'un saniyan, na biyu. Wa khabaruhu, sai zama labarin sa muflihuna, shine muflihuna din. Wasani kabaruhu kabarul awwali, na biyun kuma sai ya zama labarin sa labarin farko. Wa yajuzu an takuna hum, kuma ya halatta a hum din, humul muflihuna din, wannan hum din ta zamo za'ida, ta zamo ƙari ce. Yusammihal basariyuna fasila, su mutanen abinan Basara suna kiranta fasila. Wal kufiyuna imadan, su kuma mutanen Kufa suna kiranta imadan, imadu. Wal muflihuna khabarun, shi muflihuna sai zama labari ne na me? Na ula'ika. To duk dai a Larabci za a iya jujjuya shi ya zama haka. Wal falahu asluhu fil lugha, shi an ce falahu asalinsa a cikin lugga ko a cikin harshe na Larabci ana nufin ashaqqu wal qata'u, shine tsagewa ko tsagowa ko gutsurowa ko cirewa, daga a ciro wani abu daga wani abu, ko tsagen abu ko ɓangaren abu, ko da ma gini ne ya tsage, to shi ma ana iya ce mai falaha. Domin ƙala sha'ir, mai waƙa yana faɗa, inna la hadida bil hadidi ya falahu. Ƙarfe da ka san shi dai, to ai ya falahu yana gutsuruwa ne bil hadidi, da ƙarfe. Ƙarfe daga jikin ƙarfe ake tsago shi, ake gutsuro shi. Ai ya shuku, yana tsaguwa, yana tsagowa, ana gutsuro shi. Wa minhu falahatul arabina, daga cikin akwai in an ce falahatul arabina, innama huwa shaqquha lil harsi. Wa an ce falahatul arabina ana nufin gona, ma'ana yanki na ƙasa. Innama huwa kadai shaqquha, an yanke shi, an tsago shi ne, yanki ne lil harsi, saboda noma. Kaga kenan ya zama me? Ya zama yanki, ya zama an tsago shi ne, yankin ƙasa ne. Qala hu Abu Ubaid, Abu Ubaid ya faɗa. Wa zalika sumiyal akaru falaha, sai yasa ake kira akaru. Yan ce akaru shine manomi, manomin mai nema da mai noma da garma, garma irin ta wacce ake ɗora a shanu, ko kuma wacce mota take ja ta karkabe guri haka, ko ma dukkanin wata irin garma mai aiki da ita shine akawar. To kuma ana iya ce mai falaha, ana iya ce akaru, a ce mai falaha. Wai shine ai wasu ke ce mai fallahun. Wa yuqalu lil ladina shaqqat shafatuhu sufla aflahu, ana faɗa ga wanda shafatuhu leɓansa na ƙasa shaqqat ya tsage, sai a ce mai aflahu, wa mai tsagaggen leɓe na ƙasan baki. Wa huwa bainal farhati, shi dai da tsakanin wannan tsagewa. Faka annal muflihu qad qada al masahiba, idan an ce muflihu mutumin da ya samu rabauta, ya rabauta, to ana nufin kai ka ce qad qada al masahiba, hakika ya yanyanke, ya kyakketa masifofi da tsanance tsanance ne, hatta na da matsalubahu, har lokacin da ya sami abin neman sa, hatta nala matsalubahu, har ya sami abin da yake nema. To kaga wannan din ma ya ba da ma'ana cewa al-muflihuna su masu rabauta, a ula su ne wanda suka rabauta, sun rabauta ne dalilin ne, dalilin wahalhalu na duniya da yaƙe-yaƙe da hantara ta kafirai da kai kawo dai wahalhalu da ake ɗorawa na jarrabawa na Ubangiji. To wannan ne shine masa'ib da shi mai abin nan ya mai rabauta da musulunci ya kekketo na rashin daɗi ga ibadoji da sauran makamantansu, dukka dai abubuwa na wahala ka keto, ka zo har ka samu aljanna, ka samu abin neman ka. To kaga muflihuna Ya tabbata fassarar ta zo a nan. Wa qad yasta'malu bil fawzi wal baqa, ana kuma aiki da wannan kalma a matsayin rabauta, wal baqa, da kuma wanzuwa. Wa huwa asaluhu aidan fil lugha, kuma shine ma asalinsa har ila yau a lugar ta Larabci. Wa min qad rajul lir'atihi, yana da cikin zancen faɗin namiji ga matarsa, faɗin miji ga matarsa, istaflahi bi amriki, ke rabauta bi amriki, da al'amarinki, ma'anahu fauza bi amriki, ke rabauta da al'amarinki. Ada sha'iru, a wannan ne mawaƙi ma yake magana, yake baiti, ya ce law kana hayyun mudrikul falahi adrakahu mala'ibur rumahi. Da a ce rayuwa abin riska ne na rabauta, to a da mala'ibul rumahi, mai wasa ko mai gwani a wajen mashi, to da ya riske shi, da ya samu. Da abin da za a je a yaƙo ne a samu, wato da mai masani akan mashi, wanda ya iya yaƙi, ya iya jefa mashi, da ya samo shi. Wa qala al-arbidu bi da qari'i sa'adi fil jahiliyyati al-juhala, shi ma ya faɗa, li kullin hum min al-humumi sa'atun wal masi was subhu la falaha ma'ahu. To sa'atun, yalwa ta fata da kullun, da dukkanin su, hum, lalle su, min al-humumi, daga damuwoyi na masifofin duniya. Wal masi wasubh, wal masa wasubh, yammaci da asubahi, la falaha ma'ahu, ai babu wani wanzuwa a tare da su. Shine ya kuli ya ce fasara alaysa ma'a karrin laili wan nahari baqa'un. Baqa'un, wanzuwa fa ba ta samuwa tare da, ba ta tabbatuwa tare da maimaituwar dare da rana. In dai za a yi dare a yi rana, a ƙara dare a yi rana, to wanzuwa kan ta ƙare. Ko waye ko menene, ƙarshensa ya zo. Sai ka ji an ce wata ran babu wane, babu abu kaza, babu, ya ƙare. To wannan kenan. Kamar murna da ake yi ana ganin azumi ya tafi, an samu 10, an samu kaza, to murna ce dai ta ƙarewar kwanaki jama'a. Allah ne ya samu dace. Wa qala akhar, wani kuma ya faɗa mawaƙin, nihillu biladan kullaha halla qablana wa narjul falaha ba'da adin wa himyarin. Nuhillu, mun sauka, biladan, a gari, kullaha, baki ɗayansa, wanda halla qablana, wanda wasu sun riga sun sauka a wannan gari gabanin mu mu zo ɗin nan. Wannan falaha, kuma muna burin wanzuwa, wanzu a wannan gari, ba da adin, bawan Adawa fa sun zauna su ba su wanzu ba, wa himyarin, da kuma Himyariyawa su ma sun zauna a garin fa ba su wanzun ba. To kaga kenan babu dai maganar wanzuwa. A nan dai alfalah ana nufin albaqa, wanzuwa kenan. Wa qala Ubayd, Ubayd ma fada afala bi ma shi'ta fa qad yudriku bi du'fi wa qad yakhda'u al-ariba. Afalaha bi shi'ita, ka rabauta, ka wanzu iya yadda ka so, fa qad yudriku bi du'fi, haƙiƙa ana riskar wannan wanzuwa ne da rauni, wa qad yakhda'u al-ariba, kuma yakhda'u al-ariba, kuma yana yaudarar mai hankali, mai wayo, mai ƙwaƙwalwa, mai kaifin hankali. A to sai ga mutumin da ba shi da ilimi, ba shi da komai, ya rabauta da abin da ya wanzu tsawon shekaru, amma mai dabara da komai wanda Allah ya hore masa, shi kuma ya mutu dandana. Ai ibiki bi ma shi ita, ka wanzu iyayen da ka so, min kai yisin au humkin, na daga kai mai tsananin hankali ne mai wayo, ko kuma wawa ne kai. Yarzuqul ahmaqa ya haramul aqila. Shi ita kuma rayuwar nan ana azurta mai, Allah yana azurta ahmaq, shine wawa, sai ga wawa ya shekara 100 da wani abu, shi ko mai wayo ya shekara 20 ya mutu, ya shekara 10 ya mutu. Ya haramul aqil, kuma a haramta wanzuwar ga mai hankali wanda kwakwalwarsa take ja. Fa ma'ana wa ulaika humul muflihun, abin da ake nufin ma'anar ulaika humul muflihuna da alfa'izuna bil janna wal baquna fiha, kawai ana nufin alfa'izuna, waɗanda masu rabauta, bil janna, da aljanna, wal baquna, kuma waɗanda za su wanzu, fiha, a cikin ita aljanna. A wannan bari mu gani lokacin ko hada ɗan saura kaɗan. To bari mu ɗan ƙara sharhin kaɗan. Wa qala Ibn Ishaq, Ibn Ishaq ya faɗa al-muflihuna ana nufin masu rabauta a humul ladina, su ne waɗanda adraku ma talabu, wanda suka riski abin da suke so, abin da suke nema, wa najaw min sharri ma minhu harabu, Kuma suka tsira, suka tsere, min sharri, daga sharrin ma minhu, abin da ke tare da shi, harabu, suka tsere. Wal ma'ana wahid, ita dai ma'anar dai guda ɗaya ce. Wa umila al-fallah fi suhur, kuma ana aiki da kalmar fallah a matsayin as-sahur, shine sahur dai da muka sani na azumi. Wa minhu al-hadis, daga cikin dai akwai hadisi, hatta da yake cewa cikin hadisin yake faɗa, hatta kada ya futu falah ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kaɗan ya rage sahur ya kubuce mana tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Qultu, sai shi mai wanda mai rawaitar hadisin ya ce, wa mal falah? Yake tambayarsa, ya ce menene falah? Sai ya ce qala as-sahur, shine sahur, ma'ana yin sahur na azumi. Akhrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ma radiyallahu anhu shi ma ya rawaito shi. Fa kana ma'anar hadis, ya kasance ma'anar wannan hadisi, inna sahura bihi baqa'u sawm, lallai shi sahur baqa'un shauran wanzin azumi ya yana tabbata bihi da shi. Falihaza sammahu falahan, da saboda wannan ne aka sa mai suna falahan, saboda abin da ka ci da sahur, kai sahur da shi, to shi zai wanzu zuwa har faduwar rana. To kaga ya zama shi ma abun wanzuwa zuwa wannan lokaci. Wal fallahu, idan kuma aka ce al fallahu bi tashdidil kalami, da karfafawa a kan lanjaye, shine al mukari ko al mukari fi qawl al qa'ili. Al mukari ana nufin dai shi mutumin da yake yin haya da abin hawa, amma irin su jaki, da jaki da alfadari, wanda yake ɗaukan mutane akai yana korawa ya kai su gari zuwa gari, su biya shi kuɗi, shine mukari, wanda ana biyansa kuɗi ya ɗora mutum a jaki ko kaya ya kai wa mutum. To fi ƙaunar ƙa'ili, a cikin maganar mai magana a baiti yana cewa laharidun takilu zai tafihi wa falahun ya suƙul hahimara. Ridlun, ma'auni, takilu da take auna a zaita mai fishi a cikinta, ya tabbata laha gare ta. Wa falahun, da kuma shi mai haya da dabbobi, ya suku, wanda yake kora himaran jaki da hagare ta. Kaga anan ma a falahu ana nufin mukari, shi wannan mai yin haya da jaki ko albadari ko makamancinsu. Sun fallahu fil arab, sannan dai ana nufin alfalahu a larabci azzafuru, shine rabota bil matsalubi, da abin nema, wanda jatu bil marhubi, da kuma tserewa daga abin tsoro. Idan abin tsoro idan ya taso, in Allah ya taimaki mutum ya samu ya tsere masa, to alhamdulillahi sai ya tsira kenan daga wannan. To alhamdulillahi jama'a, anan za mu kwana insha Allah. An bayanin da muka yi, Allah ya bamu, Allah ya sa a gane, kuma Allah ya bamu ladan abin da muka yi. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya bamu ladan sa, wanda muka kuskure, Allah ya juya ladan, Allah ya juya laifin kuskuren ya zama lada, ya kuma nuna kama da shi albarka annabi da alqur'ani. Allah ya sa mu dace duniya da lahira. Iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da ƴan uwanmu da suka zama gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mu da muke raye a nan gidan duniya, Allah ya kyautata rayuwarmu, ya kyautata ƙarshen mu. Ubangiji Allah ya mana arziki, ya raba mu da talauci baki ɗayansa. Allah ya mana maganin makiya dukkaninsu. Allah ya taimake mu duniya da lahira, ya riko da hannunmu. Ubangiji Allah, wannan al'amari namu ka ba mu ba mu da dabara da za mu tsara shi, Allah ka tsara mana. Allah ka saita mana al'amuranmu, ka tsara mana dukkanin al'amuranmu, ka saita mana shi. Albarkacin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, albarkacin na Fadima da ƴaƴanta sharifai alaihi salatu wa salam. Na ji wani malami yana babatu shi baya buƙatar wai taimakon ma'aiki. To shikenan, shi ya jiyo. Wanda suka ɗora shi akan wannan su suka cuce shi. Allah ne ya sa mu dace. Bi salati 10 ga annabi. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي.